Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alaman ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Haka a Sa'adatu Rimi ma ƙawayena suna yawan tsokanata da na mallake mijina, wasu kuma su ce amarci ake sha shi yasa. Ni dai murmushi kawai nake yi, don da sun san halinsa da ba su fara yi mini murna ba. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, nakan ɗauki wayarsa na bincika. Ban fasa ganin 'yan matansa ba, kuma ban fasa tuhumarsa tun yana yi mini ƙarya don kare kansa har ya daina, sai dai ya yi mini shiru. A da idan na ɗauki fushi yakan rarrashe ni, amma yanzu sam ya daina, sai dai shi ma ya ɗauki gaba da ni, mu yi ta zaman kurame. To yanzu idan yana aikin kwana, wannan budurwar ta maƙwabta Saudat da ke kira sai ta taya ni kwana. In dai aikin kwanan gaske ne ya tafi, sai da safe yake dawowa. Idan kuma yawon kulob ya tafi, ina ganewa tun da tsakar dare yake dawowa gidan. Sai Saudat ta koma falo mu kwanta tare da shi. Daga baya sai ya tsiri wani sabon hali, idan zai dawo tsakar daren nan sai ya dawo da wani abokinsa, wai shi ma zai kwana a gidan. Saboda dare ya yi, a ƙa'ida kamata ya yi su kwana da shi tare a falo, ni kuma mu kwana da Saudat a bedroom. Sai Salman ya ce sam ba zai yarda ba, sai dai Saudat ta koma falon, sai na ba ta bargo ta shimfiɗa a ƙasa ta kwanta. Shi kuma abokin nasa ya kwanta a kujera. Tsakani da Allah wannan tsarin bai dace da musulmai ba. Mace budurwa da namiji zabgegen saurayi su kwana ɗaki ɗaya. Saboda haka tun da haka ya faru sau biyu, Saudat ta daina zuwa taya ni kwana. Idan baya nan sai dai na kwana ni kaɗai tun ina jin tsoro har na saba da wannan. A hankali miyagun halayensa suka dinga fitowa fili. Yanzu duk ranar Lahadi sai Sabi'u ya yo masa canjin sababbin kuɗi wanda za su yi leƙi idan sun je kulob. Akwai wani babban kulob fitacce a Kano wanda duk wani riƙaƙƙe a harkar bariki ya san wajen. To duk Lahadi sai ya ɗauki wankansu sun tafi shi da Sabi'u. Wata rana su kwana a can, wata rana ya dawo tsakar dare. Tun ina damuwa ina yin ƙorafi har na sare na bar wa Allah komai. Na duƙufa karatuna da koyarwata kuma ina rainon ƙaramin cikina. Idan damuwa ta fara mini yawa, Hajiya Hadiza nake faɗa wa ta bani haƙuri, ta bani shawara. Sai ma ta saka na fara business, na fara haɗa magungunan mata. Ina ba ta sari tana siyarwa da yake ni mai yawan karance-karance ce. Wasu ma a littafi take samun yadda zan haɗa. Makaranta ma na fara tallatawa da kuma ƙawayena. Nan da nan harka ta fara ƙara mini, ina samun 'yan canjina. Yanzu duk watan duniya sai na je Jigawa gaida mahaifiyar Salman. Idan aka yi albashi ya jibgo mini kayan abinci nan, hakan zan ɗauni shinkafa, na ɗebi taliya da makaroni, mai da magi, komai sai na ɗiba sannan na ce ya kawo kuɗin tsaraba. Na shiga kasuwa na siyo musu tsaraba, omo, sabulu har ma da kayan ciye-ciye da yake yana da yawan siye-siye. Haka kawai yakan siyo mini atamfa mai tsada duk da kayan lefena suna nan a ajiye ban gama ɗinka su ba. To wani lokacin sai na ɗora da atamfa na kai wa Umma, haka nake zuwa da kaya niki-niki duk wata ta yi ta shi mini albarka. Haka 'yan uwansa ma duk suna sona, sai dai guda ɗaya cikin ƙannensa ce na lura tana yi mini gani-gani. To fa bayan mun zama jiki ni da Salman, Sai abubuwansa suka ƙara ta'azzara. Ta kai yanzu sai ya sati ɗaya cir bai zo gida ba. Idan mun yi waya ya ce mini aiki ne ya masa yawa. Haka zai bar ni babu cefane. Idan na yi girki na ajiye masa, washe gari sai dai na zubar. Idan bai lalace ba na ɗumama. Da daddare na ci kwalliya ina jiran mijina, sai dai na farka na cire kayan kwalliyar. To ni ma sai na daina yin girki kullum. Idan na dawo daga koyarwa sai na sauka a gidanmu na ci abinci rana. Sai na ji mama tana ta shiwa Salman da albarka. Ashe yana yawan zuwa gidan har ma ya zauna ya ci abinci ko ya ce a aika masa police station. Ni kuma ya bar ni babu cefane. A lokacin babu wanda ya gane yana ƙuntata mini. Duk ranar da ya waiwayo ni zai jibgo mini cefane, kaji, jan nama, kilishi da dangin kayan ruwa, lemu kala kala, ko kuma ya turo mini kuɗi ta akawun ya ce na je na yo mana cefane. To idan ya zo ɗin nan shi fa ya fi so kar na yi wani masa ƙorafi. Kawai na karɓe shi hannu bibbiyu na faranta masa kamar ba a yi komai ba. Da na yi ƙorafi sai ya ɗauki fushi, ƙila ma daga ranar ya sake tafiyarsa. Saboda haka wata ran na nuna fushin, wata rana kuma sai na ba wa zuciyata haƙuri na sake da shi. A haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ga dai abinci a gidan amma sai na dinga ramewa saboda damuwa. Tun da ba ni da wata kwanciyar hankali. Na fara zuwa awo, nan ma shi ne yake kai ni ya ba ni kuɗin kashewa. Akwai lokacin da wayata ta faɗa cikin randa ta sha ruwa sosai kafin na ankara. Ta ƙi kawowa, ya karɓa ya ce zai kai mini wajen gyara. Bayan sati ɗaya ya zo mini da sabuwar waya fil a kwalinta da sabon layi. Na ce masa, ina tsohon nawa layin? Ya ce wallahi bai gan shi ba, ya ɓata. Haka na haƙura na fara amfani da sabon. Na sassaka lambobin nake da su kwafe a takarda, ciki har da lambar tawa da ya ce layin ya ɓata. Na yi saving ɗinta da my number. Wata rana ina kicin, dawowata daga makaranta kenan, zan ɗan tafasa taliya. Na ji ƙarar wayata, na duba, mamaki ya kama ni ganin sunan da ya bayyana, wato my number. Ashe ƙaddara ce ta bankaɗo mini labule sanadin wannan tsohon layin nawa. Na ɗaga kiran da sallama, na ji muryar mace ce ta amsa, muka gaisa ta ce, ban gane mai magana ba, kuma a ina kika samu wannan layin? Cike da yauƙi ta ce, dama bai zama lallai ki gane ni ba don ba ki san ni ba, kuma na tabbata za ki san ni nan ba da jimawa ba. Wane ne ya baki wannan layin? Na sake tambayar ta a tsawaice. Ta ce masoyina Salman shi ne ya bani kyautar layin. Na yi wata dariya takaici na ce, to ke wannan har wani abin fariya ne? Idan ban da tsiya nawa ne layin da ba zai iya mallaka miki naki sabo ba? Wannan ma ai ya raina miki hankali. Ta ce kin ga shashasha, to ke ba ki san isar ce ta saka ya ɗauki layinki ya bani ba? Ni ce na ce masa shi nake so kuma ya ɗauka ya bani. Wannan kaɗai ya isa ya nuna miki matsayina a wajen shi. A fusace na ce matsayin banza, ai yana kallo matsayin naki ya take ya bar ki a titi, ya dinga zarya a gidanmu babu dare babu rana. Sannan ya biya sadaki ya kawo ni gidansa ya rufe. Ai kuwa ni ya bawa babban matsayi ba ke banzar karuwar titi ba. Da alama ranta ya ɓaci don daga muryarta na gane. Ta ce ni kike cewa karuwar titi? Ni? Na ce an faɗa miki ɗin wace ce ke? Kuma me za ki iya? Asararru wanda ba ku da aiki sai bin mazajen mutane. Ta yi wata dariya kafin ta ce sai kin ji ni. Ta kashe wayar, na ja kujera na zauna a kicin ɗin. Na yi shiru ina tunanin kalar mijin da nake aure. Na ji zafin wannan abin da ya mini sosai. A kan me zai ɗauki layina ya ba wa wata? Na share hawayen da ya sauko mini, na tace taliyata na zuba na koma falo. Tura abincin kawai nake yi, zuciyata cunkushe. A ranar na yi sa'a ya kwana a gida. Bayan mun gama cin abincin dare na kalle shi na ce ina da magana da kai. Ya ce ina jin ki. Na ce wannan layin nawa da ka ce ya ɓata yana ina? Ya ce ai na ce miki ya ɓata. To ta yaya zan san inda yake?
Na sauke numfashi na ce ni ban yarda ya ɓata ba. Ya ce to sai ki nemo shi. Na ce wacce ka ba wa kyautarsa ta kira ni ɗazu. Ashe har wata tana da matsayin da za ta juya ka har ta ce maka ka ba ta layin wayar da nake amfani da shi kuma ka ɗauka ka ba ta ɗin, sannan kuma ka ba ta lambata. Wannan ai cin fuska ne da kuma nuna wa duniya ni ba komai ba ce a wajenka. Ni fa ban ba wa kowa layin nan ba wallahi. Neman shi na yi na rasa. Wa ta ce miki sunanta? Ya ƙarasa da tambayata. Sam babu wata damuwa a tattare da shi. Na nuna masa ya ɗauki wayarsa ya fara shigar da lamba. Sai sunan ya bayyana, ya kira ta ta ɗauka. Nan take ta ambaci sunan shi, suka gaisa har suka shiga hira. Amma ban ji ya tambaye ta inda ta samu layin nan ba. Ya kashe ya kalle ni ya ce, wata yarinya ce 'yar Nijar, ƙila ko satar mini layin ta yi, ki manta kawai, ba ga wannan kin fara amfani da shi ba? Takaici ya kama ni na ce to ta yaya har za ta satar maka layin? Abin da ƙila a aljihunka yake kenan. Budurwarka ce? Ki bar zancen nan haka Zinatu. Kin ji tashi mu je gida mu gaisa da su mama. Ya faɗa yana tashi ya ɗauki makullin mota. Ni ma ina son zuwa don haka kawai na haƙura da zancen. Na bi shi muka tafi. Muka je aka gaisa, aka yi raha, aka yi dariya. Don Salman yana da surutu sosai kuma sakewa yake yi kamar ba gidansu da kansa ba. Ya ta zuba zance. Sai 9:30 muka baro gidan. A hanya na tuna da rana da na ce ya siyo mini agwaluma. Don tun da na samu cikin nan nakan saka shi ya siyo mini sai ya kawo mini ita fal a leda. Na yi kwanaki ina sha. Na ce ni mantawa nake yi ba ka siyo mini agwaluma ba. Na ce eh na manta. Na ce to mu je ka siyo mini. Ya ce ai ba hanyar ba ce kuma yanzu sun tashi. Na ɓata rai. Na ce to mangwaro. Ya yi ‘yar dariya ya ce Zinatu dare fa ya yi. Allah ya kai mu gobe kawai. Na ce sai ka samo mini ɗaya daga cikin waɗannan a daren nan. Yi shiru har muka ƙarasa ƙofar gida ya buɗe mota ya fita. Ni kuma na coge na ƙi ko motsi. Ya zo ya buɗe gefena ya ce ki fito mana. Na ce ni fa Allah ba zan fito ba. Kawai mu je ka siyo mini. Da alama ya ƙosa ya ce zan rufe ki a motar nan fa. Na yi tafiyata. Na yi kamar ban ji shi ba. Don sosai na ji ina son shan agwaluma. Ina kallo ya saka makullin ya rufe ni a mota. Ya buɗe gidan ya shige ya saka sakata. Na yi zaton gwada ni yake yi. Yanzu zai fito ya ba ni haƙuri. Ya lallaɓa ni. Na shiga amma abun mamaki sai na ji shiru tun ina kallon ƙofar da jiran na ji motsinsa har na sadakar ba zai fito ba. Ina nan zaune a zuciyata cike da ƙunci har ƙarfe 10:40 ta yi, wato dai 11 ta kusa yi. Hawaye suka zubo mini na ɗauki wayata na kira shi ya ƙi ɗauka. Barikin ya tsit sai haushin karnuka. Tsoro ya kama ni na fara kuka ƙarshe maƙociyata na kira a waya. Na faɗa mata ta saka mijinta ya kira shi sannan ya fito ya buɗe yana murtsika ido. Yake cewa yo ni ba kin ce ba ba za ki fito ba? Ai da kin bari gobe idan masu agwaluma sun fito sai na zo mu je a samo miki. Wallahi har bacci ya fara ɗauka na. Takaici ya hana ni cewa komai. Ina shirin fitowa ya ce to duba kujerar baya akwai leda ki ɗauko. Na juya daga leda ina janyowa na ga agwaluma ce a cike. Na harare shi na fita. Ya yi dariya ya ɗauko ya biyo ni da ita yana cewa tun da rana fa na siyo kawai dai gwada ki nake son yi don na ga ƙarshen yadda za ki. To ashe dai ba za ki iya kwanan mota ba. To masu sauraron mu sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba.
Mun gode.